Littafin Big Uncle kashi na 27. I mana, antinmu ce wallahi, Jafar ya faɗa a ruɗe domin shi ya kasa gaskata abin. Juyawa Zail ya yi ga Harun ya ce, "Ka tabbatar da abin da kake gaya mana kuwa?" "I wallahi, ta yaya zan faɗi abin da ba ni da tabbaci a kan shi?" "Ok, ta yaya kake so mu tabbatar da kalamanka kafin mu fara zarginta?" "Wannan abu ne mai sauƙi." Tare da kallon su Jafar ya ce, "Na san dai duka 'yan gidanku duk inda suka je a Najeriya SIM ɗin su ɗaya na asali suke aiki da shi ko?" "I," ya ba shi amsa jiki a sanyaye. "Yanzu zan kira Big Boss ɗin da SIM ɗinta, na san dai duka kun san muryarta, kana kun san numban ta." Kai suka girgiza mishi a tare, haka ya sa ya kamo numban Big Boss a wayarsa, ya juyo da ita duk suka gani. Tabbas numban Anty Fido ce. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Kiran numban ya yi tare da sakawa a speaker, haka ta yi ringing har ta katse ba ɗaga ba. Ƙara kira ya yi again, ringing biyu ta ɗaga tana cewa, "Hello, who is on the line?" Tambaya cikin muryanta da kowa ya san very slowly. Big Aunty kenan, yau kuma ni ne baki da number ta har kike tambayar waye?" A zabure Anty Fido ta miƙe daga jikin baturen da ke cakuɗarta tana faɗar, "What, Harun kai ne? Ɗana, kana raye?" Ta yi maganan a ruɗe. Big Aunty kenan, ina raye kuwa ban mutu ba, wanda kika tura su kashe ni, Allah ya kuɓutar da ni daga gare su, yanzu sai ki jira abin da zai biyo baya. Ya faɗa kan shi tsaye. A hasale ta ce, "Ƙarya kake Harun, wallahi Big Boss ta fi ƙarfinka, ka shina Firdausi ta wuce dukkan tunaninka Harun, da ka tsallake wancan tarkon, ai ba shi ne zai baka damar yin nasara a kaina ba. Ka jira ka ga me zan aikata maka, ka jira ikon Allah." To wai Big Aunty ni me na yi miki ne kike ta farautar rayuwata bayan mutunci da aiki da suka haɗa ni da ke? Au, tambaya dama kake yi ko? Harun kenan, kar ka manta fa kai ne wanda Salma ta shina ba ni ba. Kana kun yi saken da Salma ta shiga hannun hukuma. Ta yaya kake tunanin zan bar ka Harun? In haka ne kam ba za ki bar ni ba, domin tun da kika cutar da ƙaninki kuma waye za ki iya cutar da shi? Sai dai ina so ki shina daga ranar da kika gaya min manufarki a kan Jabir da Salma, daga ranar nake yanke hukuncin gaya wa Salma wace ce Big Boss saboda gudun ɓacin rana kamar wannan. Anty Fido, ban taɓa tunanin rashin imaninki ya kai na za ki iya kashe mutum ba, mutum ɗin ma ƙaninki uwa ɗaya uba ɗaya. Kin san Allah, tun ranar da kika nemi na haɗa hannu da ke, da na san burinki na kashe Jay ne, wallahi da ban yarda ba. Amma sai kika nuna furucinki daga ni har Salma, kika lulluɓe mana baƙar zuciyarki da farin haske, kika yi amfani da mummunar fuskarki, kika saka mu muka ɗauka cewa yadda fuskarki yake haka zuciyarki take, amma ashe sam abin ba haka ba ne. Kin cuce mu Anty Fido, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Kuma ina so ki shina, ko da kin kashe ni a yanzu, Salma ta san wace ce ke, balle kuma Allah ya kuɓutar da ni, sabida haka ki jira ki ji me zai faru. Kai dan Allah, yi min shiru wawa jaki ƙwaƙwalwa kawai maƙuɗaɗɗen kai da kai. Fido, haa, lallai kai ka cika jaki, jaki ne kai sosai na gaban kwatance. To idan baka shina ba ka shina yanzu, ba Salma ba, kai kanka ba ka isa ka kira sunana ba da zimmar fallasa ni ba, balle kuma ita ɗin kuma. Idan kuma kana tantama to shikenan, sai ka gwada ka gani ko hakan ɗin zai aiki, wawa jahili. In banda kake maloho, ta ya kake zan cutar da wannan banzan abokin naka kai kuma na barka a raye? Wallahi daga kai har Salma Ba wanda zan bari, domin duk wanda ya san sirrina to dole ya baƙunci lahira. It's a target ɗina ya ƙare a kanka, domin sai dai ta mutu a kurkukun Ingila, yayin da kai da kaina kuma zan yi ajalinka. Amma tunda har kana ganin za ka iya da ni, bismillah. Ina London, idan ka isa ka same ni a can, a nan ne zan nuna maka asalin colour na. Banza daƙiƙi, wai a hakan kake so na baka Ikilas? Kai ko da babu alaƙar komai da kai zan yarda ka auri Ikilas ne? Kana kiɗimamme da kai jaki, Ka canja tunani ɗan saurayi. Ta ƙarasa zancen tana jan tsaki. Wata irin muguwar ajiyar zuciya Harun ya sauke domin idon shi na ciko da ƙwalla ya ce, "Lalle kuwa Big Boss kin tabbata muguwa kuma shaiɗaniya." Wata irin mahaukaciyar dariya ta sake tamkar ta zare kafin ta tsagaita ta ce, "Au sai yanzu ka shina, Ai ko dai ka rasa shaiɗaniya kuma shu'uma, sawun keke ne ni ba a gane gabata Harun. Kana ina? Ha ha ha, ai ni muguwar macijiya ce wadda ta fi kumurci dafi. Ka shina, bana mantuwa Harun kuma bana yafiya, haka ma bana barin abin harina ya kuɓuce min. Sai mun haɗu a filin farauta idan ka shirya. Bye." Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar abinta. Kallon su Zail ya yi da suka zuba masa ido kawai suna kallon su, domin Zail ne ya hana a dakatar da wayar da suke yi saboda su ji komai yadda kalaman nata zai kasance. Ajiyar zuciya Zail ya sauke kafin ya kalli su Jafar da ke ta famar haɗiyar zuciya suna mayar da kukan da ke kuɓuce musu don kar su yi ta ji muryarsu, ya ce, "Wannan ita ce antin taku da kuke magana a kai ko?" Ai kafin su bashi amsa Jalal ya zube jikin Abi da ya yi mutuwar zaune yana sakin wani irin marayan kuka. Jafar ma jikin FG ya saki kuka, haka ma Yusuf da FG duka kuka suke yi domin wannan ko tantama babu Anty Fido ce. Ita kuwa me Jay ya yi mata haka da zafi take ta farautar rayuwarsa haka? Abi kam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa amma ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Kallon jami'an da ke tsare da Harun Zail yayi kafin ya ce, "Abi numbanta a zo da ita kana a haɗa su video call a zo mana da su nan please." "An gama yallaɓai, consider it done." Daga haka aka yanke video call ɗin. Chief Minister da ke kallon komai amma bai ce komai ba, sai yanzu ya juya gun da Jabir ke zaune ya dafa shi yana cewa, "Ka yi haƙuri Jay, insha Allah komai zai yi daidai." Bai ƙarasa ba Jay ya yi baya yana zubewa a wurin sumamme. Abin da ba su sani ba kuwa tun da ya ji kalaman Anty Fido a bakinta tare da faɗar sunanta da ya yi suman zaune. Ihu su Jafar suka sake da salati lokaci ɗaya duk suka yi kanshi. Yusuf da FG Zail suka ɗago shi suna kiran sunan shi a rikice. Wata muguwar tsawa shugaban ƙungiyarsu da shigowarsa kenan ya buga musu. FG yana faɗar, "Me suke jira da ba za su ɗauke shi a je asibiti ba?" Ai cikin sauri suka ɗauke shi a 360 suka fice daga cikin wurin. Suna fita sojoji da ke nan suka buɗe musu mota suka saka shi. Shugaban ƙungiyarsu da kanshi ya shiga mazaunin direba ya fice a motar. A tsiyace ya fice daga harabar wurin. Yusuf kawai sai FG suka samu shiga mota da ke ciki. Haka ya sa duk suka shiga wasu motocin suka mara musu baya sai asibitin. Suna isa likitoci suka fito suka yi tururuwa su guda biyar a kan shi. Tun a cikin mota suka maƙala na'urori kafin suka fito da shi. Da gudu suka yi cikin emergency room da shi. Sosai suka duƙufa a kan shi suna neman ceto rayuwarsa, amma abu na neman fin ƙarfinsu. Kusan awa 4 suna abu ɗaya amma babu wani labari.
Su kansu Turawan sun karaya domin gaba ɗaya zuciyar shi bata bugawa. Jalal Jafar kam kuma kawai sukai duk sun firgice, musamman da aka ɗauki wannan lokacin basu ji komai akan Jay ba, ko su Yusuf da ke rarrashinsu izuwa yanzu kuka suke yi domin duk sun karaya. Shugaban ƙungiyarsu kuwa tamkar zai yi hauka a asibitin, masifa kawai yake yi wa Doctor ɗin tamkar wani zararre. Haka ma Chief Minister duk hankalin shi a tashe yake. Abi ne kawai ke da ɗan saurin ƙarfin hali a cikinsu, amma shi kanshi ya kasa hana su kukan. Ana cikin hakan Anty Mimi ta fito ita da Dr. John, domin asibitin da aka ajiye Ikhlas nan ne aka kawo Jay ɗin. To yanzu ma sun fito ne neman wani Doctor Musa ɗan Najeriya wanda ya ƙara akan harkar mata, shi ne Anty Mimi za ta nemo domin ya ƙara bincika mata Ikhlas akan zancen cikin jikinta sabida har yanzu zuciyarta ta ƙi nutsuwa. Suna karyo kwana idonta ya sauka akan Yusuf da ya fito yana waya da Anty Maryam yana share hawaye. Ai cikin sauri ta ƙarasa inda yake tana faɗar, "Subhanallah Yusuf, lafiya kake kuka? Me ya faru ne?" Ta yi maganan tana riƙo hannun shi domin ita duka abokan Jay kallon shi take yi musu. Ai da sauri Yusuf ɗin ya jiyo jin muryanta kamar saukar aradu a kunnensa. Cikin duburburcewa ya ce, "Anty Mimi." "Oh, babu lafiya kenan Yusuf, ko da ka ga yadda muryanka yake rawa. Zo ƙanina, zo ka gaya min me yake faruwa da kai kaji?" Ta faɗa cikin rarrashi duk da haushin da suke bata. Tana maganan tana nufar gun wasu kujeru da shi domin su zauna. Ashe duk su Jafar na wurin. Ai Jalal na jin muryanta ya ɗago da sauri suka yi ido huɗu da ita tana ƙoƙarin zaunar da Yusuf. Ai wani irin mugun faɗuwa gabanta yayi kafin ta samu zarafin yin magana kawai ta ji Jalal a jikinta yana ƙara sakin wani marayan kuka ya ƙanƙame ta sosai a jikin shi. "Subhanallahi Jalal, me yake faruwa ne wai?" Kafin ta rufe bakinta Jafar ma ya faɗa jikin nata ya haɗa da Jalal ɗin duka ya matse a jikin shi, shi ma yana kuka. Ai rufe ido kawai Anty Mimi ta yi tana salati tana ambaton Allah ga duk abin da ya zo bakinta tana karantawa domin yadda zuciyarta ke dukan tara-tara ba gaskiya ba ne. FG ma ƙara fashewa ya yi da kuka domin dukkansu sun ɗebe rai daga Jay zai rayu. Wani irin ƙuna suke ji a ransu wanda ba zai iya misaltuwa ba. Gaba ɗaya Anty Mimi ta ƙara shiga tashin hankali ganin duka gaba ɗaya wurin kowa kuka yake, ga Abi zaune zugun-zugun bai ce musu komai ba, ga dukkan alamu shi ma cikin tashin hankalin yake. Allah sarki, duka-duka ni ma a nan.